Babin da ya zo na bayan mamaci ya rasu, Allah ya ji kansa, aka yi masa wanka, to za a yi mai sutura kenan, shine kafani, likafani kenan ko za a sa masa likafani. Za mu gani ya ake sa likafani, ko yaya ake yi, ko yana da wayansu ka'idoji, ko a'a, duk abin da ya sawwaka aka rufe mamaci aka je aka binne an yi, insha Allah. Sai ya fara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. قال حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفن في ثلاثة أثواب بيض سحولية. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai masa likafani a cikin riguna guda uku, tufafi guda uku farare, suhuliya, sakan ƙasar Yaman inda ake kira suhul, suhuli, suhul. Laysa fiha qamisun wala imama, babu riga ba rawani. Ina mana laysa fiha qamisun wala imama? Ma'ana waɗannan riguna guda uku, tufa guda uku da aka faɗa ɗin nan, babu riga a ciki, babu rawani a ciki. Baya hana a yi riga a yi rawani ɗin. Guda uku da ta yi lissafi rufa shi aka yi, ba riga ba riga ba rawani. Baya hana in aka sa riga aka sa nan ana yi rawani ko ba a yi? Ana yi. Mace ana yi mata ita ma me dan kwali ko? To duk abin da aka suturci dan adam, aka suturci bawa da shi, za mu gani har zuwa ƙarshe insha Allah. Eh, mun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama guda nawa aka binne shi da shi? Guda uku. Kuma da shaidan matarsa na Aisha radiyallahu anha wa an abiha. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال بلغني أن أبا بكر الصديق قال لعائشة. Wannan sanadin akwai inqita'i a ciki. Balaga balagani ya ce sayyidina Abubakar shi ya fada mana na Aisha, wa huwa maridun. Ai an gama halan hal kenan, jumla haliya, halin kasancewarsa ba shi da lafiya, yana cikin rashin lafiya. Sai ya fahimci mai yiwuwa ajali kenan ya zo. Sai ya tambaye ta, ya ce fi kam kufina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a cikin tufa nawa aka ima manzo Allah likafani? Faqalat, sai ta ce fi salasati aswabin bidin suhuliya, tufafi guda uku farare kuma sakan Yaman. Faqala Abubakarin, sai Abubakar ya ce khudhu hadha thawb li thawbin alaihi kad asabahu mishqun aw za'faranu. Sai ya cire rigarsa da yake aiki, da yake zuwa wajen aiki, yake komai, an shafa turare, ya ce ku je ku wanke wannan. Faghsiluhu thumma kaffinuni fihi. Wannan rigar ku cire ku je ku wanke, in na mutu ku yi min likafani da shi. Ma'a thawbaini akharaini, ku ɗauki wayansu tufafi guda biyu kuma ku ƙara, ya zama nawa kenan? Yayi koyi da wa kenan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat Aisha wa ma hadha? Shi na ya ce me kenan kuma ya abba, abba me kenan kuma? Tsohuwar tufa za a je ai tsohuwar riga za a je ai malaka kafani da ita. Fa qala, sai ce Abubakar, sai ce alhayyu ahwaju ila aljadid min almayyit. Ce ai matacce baya buƙatar sabuwar tufa, sabuwar riga ko sabuwar menene aka yi masa, da an je an binne shi kwana nawa ne ya zama mai. Ya ce rayayye shi ya fi cancanta da sabuwar tufa, zai sa ya je aiki, zai sa ya je sallah, zai sa ya je cikin jama'a. Wa inna ma hadha lil muhla, wa inna ma hadha lil mihna. Ai wannan lil mihna na sana'a ce, na zuwa aiki ne, ko kuwa lil muhla. Almula narkarken dalma ko narkakken dalma ko azurfa ko menene. Yace ai wannan sabuwar rigan aka saka, wannan rigan da za a saka, ai da an binne mamaci kwana nawa ne jikin shi ya rube, shi ma wannan tufa, ita ma wannan tufa ta rube. Nana Aisha ta yi mamaki, yaya kuma za ka ce tsohuwar tufa za a binne ka ga muka zai siya? Ai sabuwar tufa sai raye shi zai amfani da ita, in an sa sabuwa ma kwana nawa ne? Sayyidina Abubakar ke ne yake faɗar haka fa tsakanin shi da ƴarsa. Babin da ya zo na bayan mamaci ya rasu, Allah ya ji kansa, aka yi masa wanka, To za a yi mai sutura kenan, shine kafani, likafani kenan ko za a sa masa likafani. Za mu gani ya ake sa likafani, ko yaya ake yi, ko yana da wayansu ka'idoji, ko a'a duk abin da ya sawwaka aka rufe mamaci aka je aka binne an yi. Insha Allah. Sai ya fara da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. قال حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفن في ثلاثة أثواب بيض سحولية. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai masa likafani a cikin riguna guda uku, tufafi guda uku farare, suhuliya, sakan ƙasar Yaman inda ake kira suhul, suhuli, suhul. Laysa fiha qamisun wala imama, babu riga ba rawani. Ina mana laysa fiha qamisun wala imama? Ma'ana waɗannan riguna guda uku, tufa guda uku da aka faɗa ɗin nan, babu riga a ciki, babu rawani a ciki. Baya hana a yi riga a yi rawani ɗin. Guda uku da ta yi lissafi rufa shi aka yi, ba riga ba, riga ba rawani. Baya hana in aka sa riga aka sa nan ana yi rawani ko ba a yi? Ana yi. Mace ana yi mata ita ma me dan kwali ko? To duk abin da aka suturci dan adam, aka suturci bawa da shi, za mu gani har zuwa ƙarshe insha Allah. Eh, mun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama guda nawa aka binne shi da shi? Guda uku. Kuma da shaidan matarsa na Aisha radiyallahu anha wa an abiha. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال بلغني أن أبا بكر الصديق قال لعائشة. Wannan sanadin akwai inqita'i a ciki. Balaga balagani ya ce sayyidina Abubakar shi ya fada mana na Aisha wa huwa maridun. Ai an gama halan hal kenan, jumla haliya, halin kasancewarsa ba shi da lafiya, yana cikin rashin lafiya. Sai ya fahimci mai yiwuwa ajali kenan ya zo. Sai ya tambaye ta ya ce fi kam kufina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a cikin tufa nawa aka ima manzo Allah likafani? Faqalat, sai ta ce fi salasati aswabin bidin suhuliya, tufafi guda uku farare kuma sakan Yaman. Faqala Abubakarin, sai Abubakar ya ce khudhu hadha thawb li thawbin alaihi kad asabahu mishqun aw za'faranu. Sai ya cire rigarsa da yake aiki, da yake zuwa wajen aiki, yake komai, an shafa turare, ya ce ku je ku wanke wannan. Faghsiluhu thumma kaffinuni fihi. Wannan riga ku cire ku je ku wanke, in na mutu ku yi min likafani da shi. Ma'a thawbaini akharaini, ku ɗauki wayansu tufafi guda biyu kuma ku ƙara, ya zama nawa kenan? Yayi koyi da wa kenan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat Aisha wa ma hadha? Shi na Aisha ce me kenan kuma ya abba, me kenan kuma? Tsohuwar tufa za a je ai tsohuwar riga za a je ai malika kafani da ita. Fa qala, sai ce Abubakar, sai ce alhayyu ahwaju ila aljadid min almayyit. Ce ai matacce baya buƙatar sabuwar tufa, sabuwar riga ko sabuwar menene aka yi masa, da an je an binne shi kwana nawa ne ya zama mai. Ya ce rayayye shi ya fi cancanta da sabuwar tufa, zai sa ya je aiki, zai sa ya je sallah, zai sa ya je cikin jama'a. Wa inna ma hadha lil muhla, wa inna ma hadha lil mihna. Ai wannan lil mihna na sana'a ce, na zuwa aiki ne, ko kuwa lil muhla. Almula narkarken dalma ko narkakken dalma ko azurfa ko menene. Yace ai wannan sabuwar rigan aka saka, wannan rigan da za a saka, ai da an binne mamaci kwana nawa ne jikin shi ya rube, shi ma wannan tufa, ita ma wannan tufa ta rube. Nana Aisha ta yi mamaki, yaya kuma za ka ce tsohuwar tufa za a binne ka ga muka zai siya? Ai sabuwar tufa sai raye shi zai amfani da ita. In an sa sabuwa ma kwana nawa ne? Sayyidina Abubakar ke ne yake faɗar haka fa tsakanin shi da ‘yarsa.